Wata ziyarar gani da ido da wakilan gidan talabijin na Hausa Bakwai suka kai a babbar kasuwar da ke a nan jihar Sokoto domin jin yadda farashin kaya ke tafiya a wannan shekara. Alhaji Abubakar Gidan Ƙaya, shugaban kamfanin Gidan Ƙaya Nasiha Oil, shi ne ya yi muna bayani kamar haka.
Sunana Alhaji Abdullahi Abubakar Gidan Ƙaya, shugaban kamfanin Gidan Ƙaya Nasiha Oil.
Masha Allah.
Kuma ciyaman na masu sai da man da jihar Sokoto. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Na farko dai, game da hada-hada da cinikayya, gaskiya alhamdulillah. Domin gaskiya wannan shekarar ma gwargwado dai kamar yadda aka saba, irin lokuta irin wanga na azumi da bukukuwan sallah, to kamar haka ɗin dai za ka ga zirga-zirga kamar yadda aka saba. Wannan shekarar ma gaskiya haka ne, akwai yawan jama'a kuma akwai cinikayya da shiga da fice zirga-zirgar jama'a. Kai da kanka in ka duba yanayin da ka hito daga can, ka hito cikin mutane, haka zuwa kana cikin mutane. Wanga yana, wanga yana gwargwado. Saboda haka zirga-zirgar ma da cinikayya ta wannan shekara ita ma gaskiya alhamdulillah, ita ma an samu jama'a. Gaskiya hauhawan kaya yana da abubuwa kashi-kashi. Na farko dai akwai yanayi na lokaci. Tunda in ka duba daga shekara 5 zuwa yanzu, ƙila za a ce kayayyakin da a duk naira 50, ƙila sun kai naira 100. Kaga sun lunka kenan. To kaga yanayi kenan. Saboda haka ko waɗanne kaya gwargwado irin wannan yanayin da aka shiga ciki na hauhawar kaya, wannan shekara ma akwai shi. Wannan shekara ma gaskiya an samu hauhawar kaya ba kamar dai ba a samu su kamar yadda aka samu su bara. Gaskiya bana sun samu ƙari. Gaskiya duk mai hankali ya san irin wanga wata mai alfarma na neman rahama Allah da ƙofofin rahama Allah suna buɗe, da ya kamata a ce kowane musulmi ya ba tashi gudunmawa irin ƙarfin shi na taimakon jama'a. Saboda haka ya kamata a ce kowane musulmi komi ko da da ƙarfi ne na ya kasance ya ba da gudunmawa da game da taimakon jama'a, don mutane na buƙatar taimako. Kowa ya san yanayin da ake ciki, ne wanda ba ɗaya ke da wani ba, wanda ba ɗaya ke da wani. Saboda haka gaskiya ya kamata jama'a su ma su tausaya ma jama'a don a yi daɗin sauƙin rayuwa. Kira na ga 'yan kasuwa, duk mutumin da ya yi sauƙi, Allah na yi mishi. Kuma duk mutumin da ya sauƙi zai samu amfani kaɗan ɗin nan in Allah samu ta albarka, to ta a samu hamama babu albarka. Don samu babu albarka bai da amfani. Saboda haka gaskiya ina kira ga 'yan kasuwa da cewa to Allah su taimaka ma jama'a a sauƙaƙa. To Allah riba kaɗan ita ce riba, ba wai babbar riba ba. Tunda arziki na Allah ne. To, gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya, kira na gare ta su taimaka jagororinmu gwargwado dai a yi adalci, a dai kamanta kamar yadda ya kamata. An san cewa dai in dambu yawa baya jin mai, amma duk da haka ɗin dai a dai taimaka a sauƙaƙa ma al'umma.
Masha Allah, ranka ya daɗe, daga ƙarshe wani saƙo gare ka ga al'ummar Najeriya baki ɗaya?
To al'ummar Najeriya gaba ɗaya, abin da a fata na Allah ya samu bukukuwan sallah lafiya, mu ƙare lafiya. Kuma albarkar da a cikin wannan wata Allah ya bamu. Saɓanin haka kuma Allah shi mana kariya.
Bilyamin Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.